Masu kallon mu da sauraro, barka da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu ta wannan tasha tamu mai albarka, Star Talk Naija, tashar da take gabatar muku da shirye-shirye daga Balancy Studio, inda a yau muka karɓi bakuncin Malam Aliyu Yahaya Dan Sale. Malam Aliyu Yahaya, barka da shigowa wannan shiri.
Yau barkanmu dai, barkanmu da wannan lokaci.
Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuka sani, shirin koyon harshen Turanci shiri ne da kan gayyato baki masana harshen Turanci waɗanda suka yi fice a harsuna, musamman ma harsuna da duniya. To Aliyu Yahaya Dan Sale malami ne da ya fice a harkar koyar da harshen Turanci da harshen Larabci. Malam Aliyu, masu kallon mu da sauraro za su yi mamaki su ji an ce ka yi fice a koyar da harshen Turanci da harshen Larabci. Shin Malam Aliyu, me ya ja hankalinka har kai sha'awar koyar da harshen Turanci da harshen Larabci?
Masha Allah. Wannan tambayar ta yi matuƙar burge ni a karon farko. Abin da ya sa na ga ya kamata a ce na koyar da harshen Turanci da kuma harshen Larabci, dalilai ne guda biyu. Na farko, harshe na Larabci, kasancewar mutanenmu da muke ɓangarenmu na Arewa, ko kuma in ce Najeriya, muna da mutanen da suke musulmai ne. Zan iya cewa kaso mafi yawa dukkaninmu musulmai ne. Kuma duk wanda yake so ya fahimci addinin sa na Musulunci ya kamata ya koyi harshen Larabci. Wannan shine dalilin da yasa na ɗauko harshen Larabci na fara koyar da shi bayan na koye shi kuma na samu ƙwarewa a kansa. Shi kuma harshen Turanci, sai na duba na tsanaki na gane cewa to duk waɗansu abubuwa da muke zuwa mu koya a makarantun da muke zuwa na boko, ana koya su ne ta hanyar amfani da shi wannan harshen. Mutanenmu suna samun wahala wajen koyar ilimin da ya kamata a koya musu domin ana sanya musu wani harshe da shi ake koya musu da shi. Na ce to shikenan, me zai hana idan ana so mutane su fahimci abin da ake koya musu su iya yaren? Wannan dalilin ne yasa sai na fara koyar da harshen Turanci a wannan kafafe na sada zumunta, musamman manhajar TikTok da ita ce mafi yawanci kowa yana kai, wanda bai iya rubutu da kuma wanda bai iya ba.
Masha Allah, Malam Aliyu. Wane ƙalubale ne kake ganin sa a matsayin ƙalubalen da yake ya fi damun 'yan Najeriya masu so su koyi harshen Larabci da kuma harshen Turanci?
To, ƙalubale mafi girma gaskiya shine mutanenmu ba sa son gwadawa. Mutum zai zo ya ce ma, da Allah ka koyi, ina so zan koyi abu kaza, ina son zan koyi Turanci, ina son zan koyi Larabci. Za ka ɗauko shi ka ɗora shi akan hanya daga wannan ɓangaren, wannan matakin zuwa wannan matakin zuwa wannan matakin, amma sai ya shiru, ba zai gwada ba. Kuma idan bai iya bai ɗau wasu watanni sai ya ce ai kai ne laifinka ne. Yana buƙatar ka buɗe kansa ka zuba mai wannan yaren kenan. Da haka ƙalubale mafi girma gaskiya da yasa ba ma iya harsuna kowane iri ne, ba ma iya harshen Larabci da harshen Turanci ba, shine ba ma son gwadawa. Muna jin tsoron kan mu yi kuskure a gyara mana, ko kuma kan wani ya ce ban iya ba.
Masha Allah. Da Malam Aliyu, da ka ce tsoron gwadawa, sai na ji ka ɗan zunguro so nake in gwada Larabci. Yanzu idan na ce kaifa atahaddisu bi lugatil arabiyya, me ma'anar wannan Larabcin da na yi?
Ta yaya zan yi magana da harshen Larabci?
To na yi daidai kuwa?
Eh, ka yi daidai sosai.
A to ka san ana gaban malamai harshe, dole abu a hankali. Malam Aliyu. To Malam Aliyu.
Kuma wannan maganar da kai, ka ga yanzu ka gwada, kuma har kake cewa ka yi daidai kuwa?
Na'am. Yawwa.
To kuma sai ya kasance ka yi daidai.
A to alhamdulillah.
To wasu ba sa son su gwada ɗin ma, balantana a gane sun yi daidan ko ba su yi daidan ba, ta yanda wanda ya iya zai ce musu sun yi daidan ko kuma ba su yi daidan ba, har ya gyara musu ya kai su gurin da ya kamata nan ne ya kamata su.
Kafin wannan shirin na mai nisa, zan yi addu'a.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya yawaita mana irin ku a wannan ƙasa ta mai albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Malam Aliyu Dan Sale. To Malam Aliyu, a iya shekaru da kai kana koyar da harshen Larabci da harshen Turanci, wace nasara ce kake tuna ta take yawan sanya ka farin ciki?
Gaskiya akwai nasarori da dama. Nasara ta farko shine akwai mutane da dama waɗanda ta silata sun iya waɗannan harshen kuma sun samu waɗansu abubuwa da dama ta waɗannan ɓangarorin.
Alhamdulillah.
Waɗansu ƙasashen waje za su tafi, sai su gunka su ce wallahi zan yi tafiya ne, zan je ƙasar Larabawa, ina so in koyi harshen da suke magana da shi. Za ka zaunar da mutum ka koyar da shi darussa da dama, sai dai in ya je can ka ga ya kira ka a waya yana cewa, ko ya ma magana ta WhatsApp cewa wallahi abubuwan da aka koya mai duk gasu nan da irinsu ake magana. So kaga wannan nasara ce babba a ce ka yi tasiri a cikin rayuwar wani har zai iya tunawa da kai ya maka addu'a.
Masha Allah.
Kuma shi ma ya kasance abin ya amfane shi a cikin rayuwarsa.
Alhamdulillah. To Malam Aliyu, me ra'ayinka game da waɗanda suke ganin harshen Turanci a matsayin wani harshe wanda ya zama kamar aluja, ya ɗaran ma harsunan mu na gida? Me ra'ayinka a wannan?
To, a nan gurin gaskiya zan ce harshen Turanci, kamar yadda muka sani a wannan zamanin, shine harshen da aka fi yin rubutu a cikinsa. Ake cewa kaso 70 na rubututtukan da aka yi na ilimi An yi su ne da harshen Turanci ko kuma an fassara su zuwa cikinsa. Wannan dalilin zai sa harshen Turanci ya kasance a duniyance harshen da ya fi kowanne daraja, domin mutum yana samun daraja ne da abin da yake na ilimi. Da haka wanda ya samu wannan harshen, kaga zai kasance ya fi wanda bai same shi ta ɓangaren ilimi ba, domin zai ɗauki littattafai da dama ya karanta. Sannan abu na biyu, idan mutum yana jin harshen Turanci, zai iya samun mutane da dama a duniya da zai iya tattaunawa da su, su bashi ilimi, ya ba su ilimi. So amma idan ya kasance harsunan mu iya na gida ake ji, kaga duk wani experience da mutum zai samu sai dai ya kasance a iya gida ne. Zaka je China ka ji ana Turanci, kai wa mutum kuma ya koya ma wani abin, kuma ka san al'adarsa ta wannan ɓangaren. Zaka je ƙasar Larabawa, ƙasar ko ma wace irin ƙasa ce, wannan harshen zai kasance ya yi ma tasiri. Wannan dalilin ne yasa ake cewa a duniyance harshen Turanci ba za ka iya gwada shi da kowane harshe ba gaskiya.
Alhamdulillah. To Malam Aliyu, baya ga 'yan uwa musulmai da suke koyon harshen Larabci, waɗanne al'ummu ne ka sani suke da sha'awar koyon harshen Larabci?
Harshen Larabci, to ba gaskiya ba na tunanin na taɓa haɗuwa da mutumin da ba musulmi ba da yake son ya koyi harshen Larabci. Ban sani ba ko maybe dai in ina ɗora waɗansu za su dinga bibiya waɗanda ba hakan suke ba. Okay, a yi haƙuri, na tuna da mutum ɗaya. Ana ce mai Stephen Solomon.
Steven
Solomon. Bahaushe ne, amma kuma dai ba wai musulmi ba ne. Zan iya cewa Kirista ne haka. So shi ne dai ya taɓa samu na ya ce yana son ya koyi harshen Larabci.
Masha Allah.
Kuma ni yake gayawa. Na ce to ba matsala, insha Allah zan ɗora ka akan hanya. Kuma haka haka muka fara tafiya, muka fara tafiya.
Alhamdulillah.
Yanzu ana yin gaba.
Alhamdulillah. Malam Aliyu, ta wace hanya kake amfani da kafafen sada zumunta wajen koyar da harshen Turanci da harshen Larabci?
To, ina yin amfani da hanyoyi guda uku. Na farko, rubutu.
Rubututtuka da kake.
Eh, rubututtuka da nake yi. Waɗansu shirye-shiryen zaka ga posting ne nake yi a Facebook. Tunda ita ma manhaja ce da ake yin amfani da ita wajen koyo sosai da sosai.
Ƙwarai da gaske, babbar manhaja.
Idan kalma ce ko kuma wata ka'ida ce, zan rubuta ta a cikin rubutu na zube a cikin shirin da nake ce masa Learn a Bit. Wanda Learn a Bit.
Learn a Bit.
Eh, sunan shirin kenan wanda nake yi na Turanci. Kullum akwai wani abu da zan koya. Zan iya ɗauko kalma in ce ga ma'anarta, ko kuma zan iya ɗauko wani idiomatic expression ne, kamar karin magana haka, in fassara shi in ce ga yanda za a yi da shi. Na Larabci shi ma nakan iya rubutawa a cikin wani shiri da nake kiransa da suna Larabci Na. Larabci Na shi ma mun yi darussa da dama, mun haura na 100, mun haura na 100 a cikinsa. Shi ma kalma za a ɗauko ko ka'ida ta nahawu na Larabci, a ce ga yanda za a yi, ga yanda mutum zai amfani da wannan. Sai kuma na Hausa. Shi ma ina yin shirin Hausa Dabara shi kuma.
Masha Allah.
Sunan shirin kenan, Hausa Dabara, eh.
Hausa Dabara. Masha Allah.
Nakan yi rubuce-rubuce sosai da dama. Mutanen zaka ga mun iya amfani da harshen Hausa in mun zo ɓangaren magana, amma in aka zo ɓangaren rubutu, mutum ya ƙware a Turanci, ya ƙware a Larabci, amma ba zai iya yi ma rubutu ingantacce da Hausa ka kalle shi ka ce wannan rubutun yayi ba. To sai na ga cewa to da nake ba da ƙarfi wajen koyi wasu ɗan yarukan da yawa, to me zai hana shi ma nawa in ba shi gudunmawa?
Gaskiya ne.
Ta yadda in an tashi za a ce mu ma mutanen mu ba wai wani kawai suka je suka aro ba, nasu ma sun ƙware a kansa.
Gaskiya.
Sai kuma hanya ta biyu, ɗaukan bidiyo. Nakan yi bidiyoyi in haska kaina ina yin bayanin wata ƙa'ida ko kuma wata kalma ta Larabci, ta Turanci ko kuma ta Hausa. Idan na gama shi, sai kuma in watsa wa mutane shi. Duk wanda yake ya fahimta, sai in ce ya bani misali ta yadda zan gane cewa ya fahimta ko bai fahimta ba.
Alhamdulillah.
Wani kuma wani tambaya zai yi, sai ka amsa masa. Wannan shine hanya.
Masha Allah. To Malam Aliyu, abubuwan da kake ɗaurawa a kafafen sada zumunta, shin ka taɓa samun yanayin da wasu masu wasan barkwanci suka kalle ka suka yi maka wani abu na yarfa ko tsokana?
Sosai kuwa. Duk da ba zan iya cewa masu wasan barkwanci ba ne, sai dai masu son wasannin barkwanci. Eh, saboda ka san akwai mutane da yawa a kafafen sada zumunta.
Gaskiya ne.
Mafi yawanci duk comments ɗin da nake samu, musamman a manhajar TikTok, gaskiya ba comments ba ne waɗanda suke positive. Da daman su negative comments.
Mai sauraro da kallo zai so ya san me bambancin positive da negative.
To in aka ce positive, ana nufin wani comment ko in ce wani magana da za a yi mata ɗan ƙara ma ƙwarin gwiwa akan aikin da kake yi. Shi kuma wancan kushewa kenan. Kushewa.
Kushe.
To da daman mutane zaka ga kushewa, wani zai ce je ka nemi kuɗi, ka daina wannan abun, ka je ka nemi kuɗi, kuma maybe ba abinci ma yake baka ba.
Allah sarki, gaskiya ne.
Haka zai ce ma. To akwai su da yawa. Wani zai ce kai ka takura mana da koyar da wannan abun.
Wani ma kuma kama sunanka zai iya ɗora ma ashar. To dole a nan ina so in bawa irina da suke ƙoƙarin yaɗa wa mutane ilimi a kafafen sada zumunta shawara na cewa su tabbatar suna da abin da ake kira da emotional intelligence, ta yadda mutum yakan iya danna fushinsa. Mutum zai zage ka, kana yi mai mai da martani mai kyau, sai kuma ka ga ya dawo ƙasan. Akwai wanda muka yi haka, na manta dai me ya ce min, kawai sai na mai mai da comment wanda yake mai daɗi, nake ce mai "Jazakallahu khairan, Allah ya ma albarka, ya yafe maka." Sai ya ce min, "Wallahi na zata zagi na zaka yi, dan Allah kai haƙuri."
Alhamdulillah.
Wallahi haka ya ce min. Na ce ba komai. Yanzu kuma ya zama abokina.
Alhamdulillah, gaskiya ne, alhamdulillah. Malam Aliyu, shin menene gaskiyar lamari da ake cewa malamai ba sa zama masu abun duniya ko masu arziki, ko kuma bari mu da ƙasa mu ce malamai ba sa zama masu kuɗi?
Okay, to.
Yaya al'amarin nan yake?
Mun yi magana da wani kwanaki akan irin wannan tambayar da kai mun. Yake cewa malamai ba sa zama masu kuɗi. Shi ya gaya min ma yake kawai ya riga ya yanke. Sai nake cewa shi kuɗi wanda ya nema kuma Allah ya ga dama yake bawa. Za ta iya kasancewa kayi ilimi kayi kuɗi, saboda me? Kana yin ilimin kuma kana nema ai. Ai duk yanda kake son ka yi kuɗi, in kana zaune Allah ba zai baka ba, duk jahilcin ka kuwa. So da ai da ana cewa jahilai ai sun fi samun kuɗi. To wanda yake jahilin zai zauna kawai ya samu kuɗi? Sannan abu na gaba shine malamai da ake cewa mutane suna yin restricting din, suna kamar takure tunaninsu wajen an ce malami ana nufin kawai wanda yake koyar da maybe ilimin addini ko wanda yake koyar da abin da ya shafi ilimin boko da sauran makamancin wannan. Ma'anar kalmar malamai ko kuma ma'anar kalmar ilimi ita kanta muna da buƙatar mu fahimce ta. Akwai ilimin da ba wai tafiya za ka yi ka je ka zauna a cikin aji ka koye shi ba. Wani ilimin gwagwarmayar rayuwa ce take baka shi, shi ma wannan ilimi ne. Duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan ilimi ne. Da haka dan mutum ya yi ilimi baya nuna ba zai yi kuɗi ba. Kana da ilimi kuma kana da abubuwan da kake yi su kuma na neman kuɗi. Wanda ya nemi ilimi, ai makaranta ce, ilimi zai ta ƙara samu. To kana neman ilimin kuma kana neman kuɗi, shi ma in Allah ya ga dama sai ya baka, shi kenan. Sannan na yi wata magana kwanaki a Facebook, nake cewa babu wani jahili a duniya da ya taɓa yin kuɗi. Haka na ce. Mutane suka yi ta magana, ya zan ce ba wani jahili da ya taɓa yin kuɗi? Ya ce to ai duk wanda ka ga ya yi kuɗi, ilimin sa ne ya bashi, ba kuɗin ne suka zubo ta sama ya ɗauka ba. Ko dai ilimin sana'ar da yake yi ya san ta, ya san yadda zai shiga cikin ta ya gwagwarmaya, in ya samo kaya ya san ilimin da zai je ya ɓatar da su a cikin mutane a bashi kuɗin, ya lissafa, ya san lambobinsa, ya san yadda zai je ya saro wasu ya je ya siyar da sauran duk makamantan waɗannan abubuwan. Duk ilimi ne, amma ba ma ɗaukan sa ilimi. So wannan shine matsayata: masu ilimi suna yin kuɗi, jahilai suna yin kuɗi. In na ce jahilai, ina nufin da ma'anar da mutanen mu suke ɗauka, wai wanda yake rubutu da karatu kenan. Eh, su shi suke ɗauka jahilai. Amma zan iya cewa masu ilimi su kaɗai suke yin kuɗi da irin ma'anar da na bayar a yanzu, wanda kowanne ɓangaren na sana'ar mutum, ilimin da ya samu na wannan sana'ar shi ma ilimi.
Alhamdulillah.
Allah ya taimake.
Amin, amin. To Malam Aliyu, shin ka taɓa ji a ranka cewa kana so ka haƙura da koyarwa?
Gaskiya ban taɓa ji ba. Ban taɓa jin cewa ina son in haƙura da koyarwa ba. Na sha faɗar cewa ina kuma roƙon Allah duk wani mataki da zan kai a duniya, insha Allah zan koyar.
Alhamdulillah.
Ko a ina ne.
Alhamdulillah.
Inda Allah ya kai ni, ko da wani irin mataki zan taka a rayuwata, to zan tabbata na koyar. Ko da ba koyarwa ce ta cikin aji ba, ko su koyarwa haka ta kafafen sada zumunta. Ko da one on one ne, gani ga mutum, zan iya koya masa wani abu in na ga abu kaza da yi ba daidai ba. Duk gaba ɗaya koyarwa ce. So insha Allah wannan yana cikin raina.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Na san abin ana cewa san abin ne.
Haka yake.
San abin ne. Da dama masu shiga koyarwa da irin wannan tunanin sai ka ji sun ce sun daina. Dama suna shiga ne sun zata harkar samun kuɗi ce wadda za ta sa su yi kuɗi kai tsaye. In sun gaji sai su ce sun daina. In kana yi dan Allah kuma kana yi dan ka amfani mutanenka, to ba ruwanka da abin da wani zai ci.
Alhamdulillah. Malam Aliyu, wace shawara ce ka so a ce an baka shekaru 5 da suka wuce ba a baka ba?
Masha Allah. Shawarar gaskiya da na so a ce an bani shine ka koya daga gurin kowa. Domin kowa yana da abin da zai iya koyar da kai.
Masha Allah. Malam Aliyu, sai ka maimaita wannan salon da ka faɗa. Akwai hikima.
Ka koya.
Na'am.
Ka koya daga gurin kowa. Kowa yana da abin da zaka iya koya daga gare shi.
Alhamdulillah.
Shi yasa duk inda na zauna da mutum, komai yanayin yadda yake, to zan ƙoƙari in koyi wata ɗabi'a tasa.
Alhamdulillah.
Hakan ya faru da ni a gurare da yawa. Akwai lokacin da in dai na zauna a guri, sai na cillar da ko agogona ko hulata ko glasses ɗina, sai na bar shi a guri.
Kuma sai na yi wata makaranta da ba a taɓa zuwa sai da agogo a hannunka. In ka je ba agogo sai an zane ka. To kuma duk sati ni kuma sai na sake sabon agogo, ana sai min a gida. Ƙarshe a gida aka ce ba za a ƙara sai min ba. Kuma na ci gaba da ɓatarwa. Wata ran na zauna da wani abokina, sai yake ce min, ni ai wallahi in dai na zauna a guri, in na tashi sai na juya na waiwaya na ga ban bar komai ba. Sai na ji shi kawai. Tun daga ranar ban ƙara zama a guri na ba abu ba. Kuma maybe shi zai iya ganin wannan abun, bai san kuma abunsa na koya ba.
Alhamdulillah.
So wannan shi ne.
Masha Allah, Malam Aliyu, muna godiya sosai kuma muna maka fatan alkhairi.
Masha Na gode sosai.
Yadda ka halarci wannan tasha tamu mai albarka, Star Talk Naija, muna maka fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da babban malami Malam Aliyu Yahaya Dan Sale, fitaccen malami mai koyar da harshen Larabci da harshen Turanci. Shirin da ya zo muku daga Star Talk Naija ta Studio Balansi. Masu kallon mu da sauraro, sunana Habibu Aminu Lawan. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Ma'assalam.